Dama ina.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman. Cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin aurenmu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce yana hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
garin Abuja, a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Kwadebor, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Ba zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassada da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi ya cin gaci mai gazawa ba. Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Kun zo jiya kuma an ce da ni za ku dawo yau. Menene yake tafe da ku?
Eh wallahi baba, jiya mun zo ba mu same ka ba. Daman wannan abokiyar aiki na ne. To sai akwai wanda take so a gurin aikin, sai aka dan samu matsala ta je gurin boka. Ta ba ta magani sai problem ɗin ya faɗa kan wani. Shine daman na ce bari in kawo ta gurinka.
Kai Mustapha.
Na'am baba.
Ya za ka zo ka tsaya akan mahaka kuma da gatari a hannunka?
Baba, matata na gani.
Matarka?
Wallahi baba, matata ce. Kuma duk wanda ya kudirin raba ni da ita, wallahi baba alƙawari na ɗauka kowaye sai na ga bayansa.
Ko da ni mahaifinka?
Wallahi baba, ko da kai ne baba.
Ani?
Wallahi baba, ko da kai ne baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Una na shiga uku.
Dan Allah farin ciki ne ki daina kuka, na shiga uku. Ni wallahi sai ga ga tarin ma inda kika ciki na farin ciki na. Haba baba, shikenan Allah ya bani matar aure sai ai ta ƙoƙarin sai an raba ni da ita. Ya ake so na yi da raina?
To Mustapha, na ji na gani, na fahimta. Wannan ita ce wacce kake so zaka aura?
Wallahi baba ita ce. Kuma duk mutumin da ya ƙoƙarin raba ni da ita sai na kawar da shi. A shirye nake da na kawar da shi wallahi baba.
Malam, dan Allah ka taimaka mu, wallahi ba na san shi.
Idan da gaske ne a buɗe cikin zuciyarki a gani in ba kya so na. Ha, me yasa kike haka ne?
Mustapha.
Eh?
Na fahimci yadda al'amarin yake. Wannan ce dai kake so za ka aura ko? To ka kwantar da hankalinka. Ni ne mahaifinka. Duk duniya nan ba wanda zai nemo maka aure in ba ni ba. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ni zan nemo maka ita a ɗaura maka aure.
Da gaske baba? Saboda baba wallahi tana sa ni cikin damuwa. Idan ba ta yin abin da ya kamata wannan yanayin sai mutum ya je ya shiga wani yanayi na daban.
To shikenan, je ka ba komai.
To shikenan baba.
Kun fito.
Kuma kin ga da ofisin Bashir ɗin zan ci, amma kawai sai ta zuci ta ce min
Kuma kaga wallahi kwana biyu ban je ofis ɗin nan ba, saboda na ga zuwa na ofis ɗin ma bayi da amfani.
Gaskiya ne. Ni kaina na iya bakin ƙoƙari na wajen na nusar da shi abin da bai hango ba, amma ya gaza ganewa. Duk da haka ba zan daina rarrashin ki ba. Duk abin da ke ga ɗan adam bai samu ba, to rabansa ne bai rantse ba.
Ai wallahi ba dan ka shiga maganar nan ba, da sai na yi sanadiyyar ko da ruwa ba zai so ya sha a ƙasar mu ba.
Gaskiya Bashir ya yi min abubuwa da dama na alkhairi wanda ba zan taɓa iya bari in gan shi cikin damuwa ba tare da na taimaka masa ba. Domin kin ga kofin ɗina na farko da Bashir ya zo ya aikinsa ko sisi bai karɓa ba. Kai, mu bar wannan maganar. Idan zan ci gaba da zayyano miki alkhairinsa gare ni, za ki tunanin ma wani abu ne daban.
Ka gani kan ban ga wani abin kirki a tare da shi ba.
Da sannu za ki gano hakan. Kin san me? Ni ina ganin a shawarata, me isa ba za ki koma garin ku ki aure ba? Zan ɗauki nauyi komai da komai na koma ki garin ku. Domin gaskiya a wannan lokacin Bashir ba zai taɓa sake a aikinsa ba.
Saboda me?
To, saboda gaskiya yana zargin cewa wasu ne suka ɗauki. Eh to, akwai waɗanda suka samu saɓani da dama. Dole zai yi tunanin ɗaya daga cikinsu ne ya jagoranci zuwan ki garin nan domin ki hargitsa masa rayuwa.
Idan ya saba tunanin haɗa irin wa'annan gwaraman, dole ne zai yi tunanin haka.
Kin ganki ko? To yanzu ba ma dai wannan ba. Ki bani labarin soyayyar taku.
Kada ka so ka ji, domin na sha wahala sosai a gurinsa.
To ni ko dai ma yaya ne, ina so na ji.
Abokina, idan an bi ta ɓarawo, to a bi ta mai kaya.
Na sani, amma ta yaya zan same shi? Alhalin ba ni da wani sauran dama da ta wuce ni. Husaini, a nan ne nake da sarari da sukunin ganin Fina available. Amma ina, kaddara ta yi awon gaba da wannan damar da nake da ita. Abu na biyu kuma shine gidansu. Nan ne kaɗai katangar da nake tunanin zan jingina domin ganin Fina. Shi ma kuma ta rusa. Saboda Usaini da kunya na koma wa Fina bayan ta gano hanyar da na bi gurin ƙoƙarin mallaka ta ta zuciyarta.
Shi yasa ka ji na ce maka idan an bi ta ɓarawo, to a bi ta mai kaya.
Kila ban gane abin da kake nufi.
Abin da nake nufi shine ba gurin bokaye ya kamata ka je ba domin neman soyayyar Finat. Abin da ya kamata ka yi tuntuni domin ganin ka samu soyayyarta shine ka je wurin malamai, domin kuwa malamai su ne wanda za su yi gaya ma Allah damuwarka, su kuma bokaye su za su yi maka abin da za ka aikata ne da kanka.
Na sani Usaini, santsi ne ya kwashe ni. Ka san duk wanda ya makance a cikin dokar daji, burinsa kawai ya ga ɗan jagora ko da ku mai cutarwa ne. Amma in ban da haka, ai ga mahaifin abokina Mustapha malami ne. Duk da zan ji nauyin zuwa in tunkare shi da neman maganin mallakar mace.
Gaskiya ne. Abin da nake nufi shine ka lizimci sallar dare, sannan kuma ka je gurin malamai su roƙar maka Allah. Wannan ina ganin idan ka bi wannan hanyar ita ce za ta sa ka samu soyayyar Fina yadda ya kamata.
Eh, ai na gaya maka abin da yana na zuwa. Amma insha Allahu yanzu zan yi amfani da wannan shawarar taka. Ni dai fata na Allah ya zaɓan mana mafi alkhairi tsakanina da Fina.
Amin amin.
Mu je mu yi sallah ko?
Je.
Yawwa, bawan Allah, dan Allah nan ne layin gidan su Hisham mai nasibi?
Eh, nan ne. Kin ga ta kwana can? Ta ɓarin hannun damanki?
Eh. Eh.
Kina shan kwana kika ɗan yi tafiya kaɗan. Gida na ɗaya, gida na biyu. Nan ne gidan nasu.
Yawwa, na gode.
Kin san ni ba daga nan ba wallahi. Yanda nake jin sa a raina ba zai misaltu ba. Wallahi kam kina da gaskiya, a wannan zamanin kafin ka samu mawaƙi da zai iya tausasan kalamai a cikin 30 ba za ki ware ƙwaya uku da za su yi gogayya da Isham mai nasibi ba.
Ko ba taƙama ba, kin samu kulawarsa, ita kuwa kulawar.
Kin san wani abu kuwa? Wallahi zan iya zama da shi a kowane lokaci. Amma kin san me? Ba fa muryarsa nake so ba. Halayensa nake so. Yana da kyawawan halaye. Ya san kansa, ya san 'yancinsa. Wallahi ba za ki gan shi ba sai yana na dina idan mun zo.
Oh, haka za mu yi da ke? To ke za ki kai mai tsarabar nan.
Tsaraba ya gode. Kin san me? Ban fa bashi motar ba.
To, saboda me?
Saboda na shiga zillumin Isham yana da budurwa. Haka ne kam.
Mutumin da na gaya miki halayensa, kina ganin yi masa kyaututtuka zai sa in samu gurbi a zuciyarsa? Har na ji daɗi a cikin raina. Zan jarraba hakan insha Allahu. Sai na sa kafin bikinki mun zama tamkar tib da taya tsakanin zuciyata da zuciyarsa.
Yawa kin fito ba? Ga wannan. A rubutu Mustapha ne. Idan ya zo a bashi ya sha.
Amma fa malam, ka san cewa ba shan rubutun nan zai yi ba.
Haka ne. To amma wannan ki bashi ki ce masa in ji ni na ce ya sha.
Ka ce dai kai ma ka lura da irin canjin da ya samu. Saboda jiya da daddare ina jin shi yana ta sumbatu.
Mai sunan gyatuma? Ba ki zan yi ki bashi ba. Ki karɓa ki bashi, amma ba na son in ji hayaniya a tsakaninku.
Haba malam, mantawa kai. Kai ka san cewa in ba ita ba babu wanda yake canja Mustapha daga ra'ayin shi.
Haka ne. To shikenan, ni yanzu ka zaura zan je. Masha Allah. In Allah ya so, in Allah ya so mai sunan gyatuma. In Allah ya yarda.
Allah ya kiyaye baba.
To ban sani ba maman naki ko tana son, ita tana son ya kuwa ɗin ko?
Amma dai kina da masaniya cewa ba zai sha rubutun nan ba ko? To, Allah ya sa. Amma dai kin san abin da kamar wuya gaskiya, wai gurguwa da auren nesa. Shikenan.
La, abin mamaki. Jini yana manta hanyar da zai sadar da kansa ga gangar jiki. A, Fina. Bai kamata ba a ce yanzu.
Abokina, amma wannan yarinyar ba ta da mutunci.
Ba ita ce ba ta da mutunci ba, face san da nake mata. Wanda ya kasa mana adalci saboda zalunci da cutarwar shi gare ni.
Kamar ya kenan?
Sai dai abin da zai biyo baya ya daɗi ko akasin haka shi ne nake zaune.
To kamar ya kenan?
Kamar musayar zuciya da ruhi.
Musayar zuciya da ruhi kamar yaya fa? Ka ƙara ɓatar da ni.
Zan sadaukar da rayuwata ne domin samar mata da farin ciki. Saboda ba na so wasu su samar mata da wannan farin ciki. Ina tunanin nan gaba mikin halacci zai iya rana.
To baka tunanin idan wasu ka gintsa farin cikin fa?
Ba zan yi alkawari ba. Amma kowaye wannan to zai ji a jikin shi fiye da yadda Fina za ta ji idan wani abin cutarwa ya same ta.
A'a. Gwaggo, wai wa ya ɗaukan min gatari na ne?
Wanda ka ba ajiya.
A'a.
Mutumin kawai. Ha kawai sai ka shigo mana cikin gida ba sallama, Mustapha, sannan kuma ka zo ka ishe ni da tambaya?
Haba gwaggo, haba gwaggo, shikenan wai abin laifi a gidan nan bai da wahala. Shikenan kullum ni bani da aiki sai dai a ce na yi laifi, na yi sallama mana. Da Allah ina gatari na.
An ƙi a gaya maka, ba za a faɗa maka ɗin wanda ya ɗauka ba. Mutumin kawai. Haka kawai ka rinka yawo da gatari, kai ba mai saran ƙashi ba, kai ba mai faskare ba. Me amfanin irin wannan?
To na rantse da Allah Mustapha, idan aka ce an sake ganin ka da gatari, ranka in yayi dubu sai ya ɓaci a gidan nan.
Ha. Hai.
Yaya Mustapha,
Magana kike yi?
wai da gaske kai ne kake yawo da gatari?
Eh, ni nake yawo da gatari.
Yaushe yaya na ka sauya hali?
Hai. Muhabbatu, wasu ne suke son raba ni da farin ciki na. Ni kuma ba zan taɓa jurar wani ya zo ya raba ni da farin ciki na ba. Shine nake so ni kafin su kai ni karni sai na kai su ƙasa. Shine kawai.
Me yasa ba za ka yi addu'a ba? Ka zama kamar ni yadda bana gani bana ganin komai domin kar ka jefa rayuwarka ga haɗari.
Na gode da wannan shawarar taki. Kin ga kida ma Allah ya yi ki a haka ne, dole haƙuri zaki. Ni Allah bai yi ni dan na haƙuri ba.
Wato na lura masu gani suna cikin haɗari domin ba sa afuwa ga wanda suka musu ba daidai ba, ba kamar mu da muke tunanin duhunmu shine zai zama mana mafita a lahiranmu.
Kin gane ko? Na gode, zan fita. Me kike so in zo miki da shi tsaraba?
Kai co solo biyo. Kai yanzu dan Allah baka ji kunya ba?
Kamar ya kunya gogo, kun ɗauke min gatari na ku ce wani zan ji kunya. Kunyan me? Aha.
A gaskiya na so na ɓoye miki abin da yake damuna, amma na kasa. Haba Fina, na zata kina ɗaya daga cikin wanda za su yi ƙoƙarin guje abin da zai taɓa mahaifiyata, domin kin fi kowa sanin abin da yake damunta.
Shi yasa na kira ka tun kafin ka ji. Da na san hakan zai faru ba zan bari ta je gidan ba.
Ita dan wace ce a wajenki?
Ƙanwar mahaifina ce.
Ke, kin faɗa mata muna soyayya kenan? Ni har yanzu kina ban mamaki. Bayan kin san kin gaya min kudurinki a rayuwa, ni ma na gaya miki nawa. Amma kina ganin idan muka biyo soyayya ba za ta rusa alaƙar mu ba?
Ni ba haka ne burina ba, kuma ni ban ce mai soyayya yanzu ba. Kawai dai na ɗauke ka a matsayin rabin jikina ne. Domin a duk lokacin da ka bani shawara, ina samun natsuwa. Bayan haka kuma sai na ga tunda ba mu da yaya namiji, na samu wanda zai dinga tsawatar min a duk lokacin da na yi wani abu.
Allah ya baki haƙuri. Ban faɗa haka domin na ɓata miki rai ba. Amma na yi mamakin irin yadda ƙanwar mahaifiyarki take nema ta rusa alaƙar mu.
Ke ai ban taɓa sanin cewar yar 419 bace sai yanzu.
Malam, a ina ka san ni?
A ina na san ki? Ke ni za ki yi wa duniyanci?
Malam, a ina ka san ni?
Malam, kai wani irin azzalumi ne zaka zo kawo mace duka?
Kai a ina ka santa da za ka shigar mata?
Wallahi ba zan bari ka ci gaba da dukanta ba.
To ke kuma ina tabbatar miki da cewar matsawar baki dawo min da kuɗin aikin da baki ba, wallahi sai na yi miki wulaƙancin da baki tsammani.
Allah ya isa ban yafe ba, kuma wallahi sai mijina ya ɗaure ka.
Kai tsaya, in dai za ka ke shiga abin da babu ruwanka, to za ka yi mutuwar wulaƙanci akan 'yan bariki. Ka ji ko?
Ni da kai duka muna fama. Domin kullum tunanina yanda zan ƙare da patient ɗina. Kai kuma tunaninka yanda zaka da tsaro daɗaɗɗen kalamai domin ka burge masoyanka.
Wannan gaskiya ne, amma fa kuma kuna tunani, domin na tabbata wani tunanin naku idan kuka yi bacci ku tashi kuna ƙara samun damar binciko abubuwa masu dama.
Amma ba mu kai ku ba ko?
Shi kenan na sakar miki.
Ai dole ka sakar min tunda baka da hujjar da zaka ɗaure ni da shi.
Allah ko?
Da gaske.
Lallai kam.
Ka san me yasa na kirawo ka nan? Ga wannan kai maneji.
Kada mu yi haka da ke Arbat, ba zan karɓa ba.
Saboda ka tsani duk wani abu da zai fito daga hannuna?
San ba haka nake nufi ba.
Haka kake nufi mana tunda har zan yi maka kyauta ka ki ansa.
Kada ki yi min bahaguwar fahimta.
Dole ne maka bahaguwar fahimta. Tunda har zan baka abin da na san na fi ƙarfin shi kuma ka dawo min da shi ka ki ansa.
Dole na kalla hakan a baibai saboda shi so ai ba ƙarya ba.
Dole na kalli hakan a baibai saboda shi so ai ba ƙarya ba ne.
Manufa ɗaya, so gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
To, ke dai Maryam kwata-kwata kin ɓace.
Ba a ganin ki? Ba uwa ce da ke?
Wallahi a'a, ba haka ba ne ba. Gani ne yanayin ayyukanku bai kamata a ce na dame ki da waya ko kuma yawan zuwa ba, duba da yanayin aikinku na zirga-zirga yau da kullum.
Haka ne, ba uwa kika yi ne?
Eh, baƙuwa ce, amma baƙuwar mu ce duka. Baƙuwa ce ta zo daga Nijar, kuma take so a sa ta a irin harkar fim haka. Sai na ce to akwai wadda na sani ya kamata in zo in haɗa ta da ita, shine kika gama mun zo. Daga ƙarshe sai ta gano sun mata shigo-shigo ba zurfi ne, kawai shi yasa na ce ya kamata mu zo ki taimaka mata.
To ai tunda ta gane hakan, me zai hana ta koma ƙasar su?
Anti, kin san mutum da burinsa. Idan har mutum bai samu ba, ba zai taɓa jin daɗi ba a rayuwarsa.
Haka ne, amma kuma kin san ai ni bana harkar fim. Ina dai ɗaukan taurari ina hira da su.
Eh, ita ma hirar take so a yi da ita, saboda tana ganin idan aka yi hirar da ita kamar za ta samu cikar burinta.
Ni dai dan Allah ki taimaka. Ki bari a yi firan nan da ni. Saboda akwai abubuwa da yawa da nake so in isa.
Ba matsala, amma dai a halin yanzu bana aiki a gidan rediyo. Amma kar ki damu, akwai wacce zan haɗa ki da ita. Na tabbata za ta iya barin ki. Amma kuma da fatan ba za ki kira suna ba.
Insha Allahu ba zan kira suna ba. Ina so ne kawai in faɗakar da mata waɗanda suke da tunani irin nawa da su zama be careful akan duk wani abubuwa da za su yi waɗanda suke so su zama jarumai.
Ba matsala. Maryam, ga abu nan, ku ci. Ina zuwa ko?
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Jarida gidan labari kowa ya kunkunno. Nagarta idan har ta bayyana dole a gano. Katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.